A yau Lahadi 1 ga watan 11 shekara ta 2020, na Majalisar Tarayya mai wakiltar Katsina ta Tsakiya, Honorable Salisu Iro Isansi, ya ƙaddamar da gina cibiyar ICT a jami'ar karatu daga gida, wato National Open University a Turance, tare da gina ɗakin karatu guda ɗaya mai ɗauke da azuzuwa guda uku a makarantar sakandare ta Jeka Dawo da ke Ƙofar 'Yan Daka cikin ƙaramar hukumar Katsina. Da yake gabatar da jawabin shi a wajen ƙaddamar da waɗannan muhimman ayyuka da ya assasa a gudanar da su cikin mazaɓar tashi, da majalisar ya ce ya kawo wannan cibiya ta ICT ne domin inganta yanayin koyo da koyarwa na zamani da kuma bunƙasa fasahohin zamani. Haka zalika, kawo waɗannan azuzuwa a makarantar sakandare ta Je Ka Dawo da ke Ƙofar 'Yan Ɗaka zai taimaka wajen yanayin koyo da koyarwa na makarantar, kasancewar ƙarancin ɗakunan karatu da makarantar ke fuskanta kuma ga yawan ɗalibai. Honorable Salisu Iro Isansi ya ci gaba da cewa ya nemo waɗannan ayyuka ne don amfanuwar al'ummar da yake wakilta, kuma wannan yana cikin alkawali da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen shi. Shi ma nashi jawabin na godiya, shugaban jami'ar karatu daga gida National Open University a Turance ya bayyana cewa kawo wannan cibiyar ta ICT cikin wannan makaranta ya cancanta, kasancewar jami'ar karatu daga gida ta ƙasa cikin ƙaramar hukumar Katsina take. Haka zalika, ɗalibai masu karatu a cikin wannan makarantar kashi 60 bisa 100 'yan asalin ƙaramar hukumar Katsina ne, ta wasu da yawa daga cikin ma'aikatan wannan makaranta 'yan asalin ƙaramar hukumar ta Katsina ne. Da ƙarshe ya ba ma ɗan majalisar kan yadda yake ƙoƙari wajen kawo ayyukan da za su amfani al'ummar da yake wakilta, inda daga bisani makarantar ta bayyana sunan ICT Center ta makarantar da sunan marigayi Iro Isansi, wato mahaifin ɗan majalisar, matsayin sunan cibiyar ta ICT, tare kuma da baiwa Honorable Salisu Iro Isansin matsayin ambasada na wannan cibiya. A jawabin kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Katsina, Dr. Badamasi Lawal Charanci, a wajen ƙaddamar da gina ɗakin karatun a makarantar sakandaren ta Je Ka Dawo ta Ƙofar 'Yan Ɗaka, ya yaba ma ɗan majalisar akan wannan namijin ƙoƙari da ya yi, inda ya ce wannan yana cikin ƙudurin gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari na bunƙasa harkar ilimi a jihar ta Katsina. Sauran mahalarta taron sun haɗa da shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Katsina, sai babban sakatare na ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina, ƙungiyoyin iyayen yara da malaman makaranta, wakilin magajin garin Katsina da dai sauransu. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media.